Shine abin da suke kira alwala'u walbara. Wato duk wanda kaga ya shiga ta'addanci da sunan addinin Musulunci, yana ɓata ma addinin Musulunci suna, to yana yi ne da waɗannan ayoyin wanda kawai za su katse kan wasu ayoyin, su gutsuro bindin wasu ayoyi. Kawai ƙarshe mutum bai ankara ba, sai dai ya ga ya tashi a matsayin ɗan ta'adda. Bayan shi ko addinin Musulunci kwata-kwata bai karantar da ta'addanci ba, ya karantar da zaman lafiya tsakaninka da musulmi da ma wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ayar ita ce ga yanan wadda ya kawo, aya ta 45, cewa wa bada bainana wa bainakum
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه.
Ya isa. Kamar yadda ita wannan aya ta ce wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u, cewa adawa ta bayyana tsakanina da ku hatta tu'minu billahi, sai in kun yi imani da Allah. Kenan abinda addini ke karantar da kai nan cewa ba za ka je ka yi addinin wanda ba na Musulunci ba a matsayinka na musulmi, Musulunci ka yadda da shi, shi za ka yi. Shi ma wancan kuma addinin shi da yadda da shi, shi zai yi. Amma ba wai kiyayya ba ce, ba gaba ba ce, saboda sai ka ɗauko wata aya za ta fassara maka mi wannan yake nufi. She aya ta ce la yanhakumullahu anil
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
إن الله
إن الله يحب المقسطين.
Kenan kwata-kwata ayar abin da take nufi shine ba za ka bar addinin ka ba ka je ka yi wani addini wanda ba na Musulunci ba a matsayinka na wanda ya yarda da Musulunci. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah bai hana ku akan waɗanda suka ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku daga cikin gidaddajin ku ba, ba su yi maku ta'addanci ba. Allah ya ce an tabarruhum, ku yi masu kyakkyawan mu'amala wajen zamantakewa, wa tuqsidu ilaihim, kuma ku yi masu adalci.
Gaskiya ne.
Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Kenan yanzu anan ina magana faɗa tsakaninka da shi?
Babu.
Ina magana kashe juna?
Babu.
Ina magana kiyayya?
Babu.
A'a, ita adawa da aka yi magana anan ba tana nufin wai ka je ka tadda shi ka kashe. Yanzu kai a Hausa kama ba ga nan kuna da 'yan siyasa, za a ce wane yana jam'iyyar adawa ba? Shi ya nuna kawai da an haɗu sai a kama buge-buge?
A'a.
Ko ba a ce 'yan jam'iyyar adawa?
Ƙwarai ku.
Ana haɗuwa kuma a yi mitin, a yi shawara. Kenan me ake nufi? Addinin ka daban, nashi daban. Shine lakum dinukum waliya din. Kenan kai ba addinin shi kake ba, shi ba naka yake yi ba, amma ku haɗu ku zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Shine ayat ta ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Amma a wannan ayoyin ne sai ka ji suna cewa to yanzu nan gashi an ce wa bada baina na wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u, kenan ya zama wai kiyayya ce tsakanin kai da wanda ba musulmi ba. Saboda haka daga cikin tambayoyin shi akwai magana wannan aya cewa to yanzu ya za a yi da wannan aya in an ce wai za a yi zaman lafiya da Kiristoci? Har yana zargi na na je wajen Kiristoci a Jos.
Jos.
Eh? To mu kuma addinin Musulunci bai hana kai kyakkyawan mu'amala da su ba, amma addinin ka daban, nasu daban.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Saboda haka ayan nan ta wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci, ba wai kawai wai ka kama yin gaba da su ta ta'addanci ba.
Bai yi ba.
Wannan shine tambaya ta nawa? Ta 45. Sai mu tafi tambaya.